Ba alkhairi bane wannan faduwar kayan abinci. Kuma a lokacin in ka faɗa, mutane za su ce ai kana bakin ciki kayan abinci ya faɗi. Ba haka bane. Shi ana auna komai ne, ba a iya dan buƙatar ka ba. Wataƙila kai ma'aikaci ne, albashinka da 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 yanzu bai canja ba, amma ka tambayi ɗan kasuwa, ka tambayi manoma, babu inda aka yi kaka yadda aka saba duk arewacin Najeriya. Alhaji Kabiru, ba haka bane? Kun ga yadda ake tuttuɗo da kayan abinci a October, November, da yadda 'yan ƙauye suke siyan wayoyi. Mai waya ya sani bai yi ciniki da yawa ba, mai kayan yadi ya sani bai yi ciniki da yawa ba, masu kayan gado sun sani ba su yi ciniki da yawa da kaka ba. Saboda me? Abin da suke nomawa mutanen ƙauye, darajarsa tana nan, darajarsa ta zube, kuma adadinsa ba ƙaruwa ba. Su kuma abin da za su siya a kasuwa bai yi daidai da abin da suka samu ba. Kaga su sun cutu ai. To kuma sai su sun samu ne fa, idan suka samu kuɗi da yawa, ai shine kakar take zuwa. Ku dan mutanen gari akwai wata kaka ne? Ba sai kaka albashi ba ƙarshen wata. In ya mutu an baka la yusmin wa la yughni min ju', ka siya albashi, albashi dama abinci dama albashi ne. Ai babu wani bambanci a ciki. Amma asalin kaka ɗin da ake ganin tasirinta, mutanen karkara su suka fi yawa. Sun samu kuɗi da kaka. Da suka samu kuɗi yanzu, kuɗin ba ajiyewa za su yi ba, buƙatar su da suka jima da ita ba su da kuɗi, ita za su yi. A nan ne 'yan kasuwa za su ga kaka, a nan ne mai shago na kayan provision za a zo a siya. Da iya 'yan gari ne kadai suke siya, yanzu 'yan ƙauye wani sai ya zo ya siya katan 10 na Coca Cola saboda yana so yi ƙara'i. Kun gane? Wani ko lauyoyi da wanda suke harkar sirri, rigingimu da shari'a da wane ne, sun fi samun kuɗi in kaka ta yi. Yanzu da kakan nan ba samu kuɗi sosai ba. Wani tanadin rigimarsa yake, kayi wa matarsa kallon banza, yana jira sai ya yi girbi. A lokacin ne sai ya kai ka ƙara, sai yanko maka sammaci, a lokacin za a fara shari'a. Ai shari'a da talauci ne? To duk yanzu wannan rigingimin duk ba su taso ba. Ya jinkirta auren yarsa da zai yi, ya ga wata bazawara yana so ya aura, zai aura da rani ne? Ana aure da rani a ƙauye? Shi yasa duk cinikin ba a yi ciniki da yawa ba. Wayoyi da ake zaka ga ana ta shigowa da su, musamman irin masu ƙara ɗin nan, masu ƙara, masu riƙe caji da volume, ga kuma fitila mai haske, kasan ita ce ta mutanen ƙauye. Ga riƙe caji, ga haske in dare yayi, sannan ga volume, daɗin jin music. Shi ba bai damu da wani megapixel ba, ina ruwansa da hoto? Shi bai gane hoto mai resolution da yawa da mara resolution ba, bai kuma damu da cewa 3G ce, 4G ce, 5G ba ce. Shi ba wani data yake ba, processor ba, shi dai kawai ya zama da memory da yawa da za a sa masa waƙoƙi da yawa, shikenan ai. To kaga an yi wannan cinikin ne? Ba a yi ba. So that's why waɗanda suke analysis, ko da maganganunsu suna yi ne don caccakar gwamnati wasu daga ciki, amma akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Manaƙisa ce, akwai alamun manaƙisa ce ga al'ummar mu ta arewa. Don me sai kayan da mu muke da shi ne ya faɗi? Me yasa sabulu bai faɗi ba? Me yasa Onga bai faɗi ba? Ashana ba ta yi araha ba. Man fetur kam shi gaba ɗaya ma da ya tashi ya miƙe, ba a ma san inda ya dosa ba. Abin da zai maka full tank shekara 13, 14 da ta wuce, yanzu shine lita 2. Kuɗin lita 2 da 30,000 a naira 65 biyar sai ta cika maka tanki. Sorry, da 3,000 sai ta cika maka tanki. Yanzu 3,000 lita 2 za a ɗiga maka da ɗigo. In fact, in baka kula ba ka waiwaya, kafin ka waiwayo wallahi an gama ɗiga maka. Kwanaki zan sha na ga ana rigima, wani ya bada 2,000 a zuba masa, tsire ya fesa mai babur. Ha, sai ce baka zuba ba, yace wallahi na zuba. Shine ya leko yace ranka ya daɗe, dan Allah ba ka gani ba? Nace to gaskiya dai yi dai haka kasa, amma matsawar ba zan iya bada shaida ba, ma shahidina illa bima alimna. Wallahi 2,000 fa bayar, tsirit ya matsa a naira 65 biyar, 2,000 na nawa za ka sa? Lita 20 da wani abu za a zuba maka shekara jos 15, 16, lokacin Goodluck, kafin Goodluck, har farko farko Goodluck ɗin ma, lokacin Yar'Adua da lokacin Goodluck farko farko, duk haka aka dinga siya. To me yasa su sauran kayan nan ba su yi araha ba, sai namu na arewa ne za su yi araha? Namu na arewa amfaninmu, wake ya zube, masara ta zube, riɗi ya zube, hatsi ya zube, su ne kuma namu. Don me aka shigo da su daga wata ƙasa? A shigo da Maggi mana daga ƙasar waje mu samu sauƙi, in komai sai an shigo da shi daga waje ne. A shigo da Onga daga ƙasar waje mai araha, a siyo madara mai araha, Kawo mai mai arha, amma dan me sai namu shi kaɗai shine zai arha? Ai babu balancing. Amma da da aka ɗaga komai yayi tsada lokaci ɗaya, lafiya ƙalau, kowa yayi balancing banda ma'aikata. Ma'aikata ne kaɗai abin su bai balancing ba, amma da 'yan kasuwa da masu noma da masu siyar da kayayyaki da abin su yayi balancing. In ka noma hatsinka wanda da za ka siyar 15,000, yanzu ana siya 50,000, 60,000. Uzurinka zai yi. Ɗan kasuwa yanzu, tun da wancan mutumin ƙauyen da yake da kuɗi zai iya siyan kayansa, ba shi da problem, zai ci gaba da kasuwancinsa. So zai ƙara riba, maimakon da ya ci ribar ɗari abin nan 2,000, in sai ya mayar da ita 5,000 akan kayansa normal, sai ci gaba da cefanansa. Haka su ma kamfanoni sun ƙara. Wanda kawai suka rage a ciki wanda ba a yi wa adalci ba su ne ma'aikata. An cire zero ɗaya a cikin albashinsu, mai 100,000 ya koma 10,000, mai 500,000 yana jin cewa he was in financial stability, ya koma financial crisis dan ta koma 50,000. Kowa ya koma, aka fara koma rage tsayi. Daga in kana gida two bedroom, sai ka duba ashe ɗayan ma dama baka buƙatar sa, one bedroom ma ya ishe ka, ko ba haka ba? In kana unguwa mai ɗan tsada kawai sai ka tafi irin can kayi naka ɗin nan. In gane irin kayi naka? Yawwa, eh, na shine na kai din kayi naka. Yawwa, sai ka koma can irin kayi naka nan, ko ba haka ba? To a lokacin a baya yayi balancing banda ma'aikata, amma yanzu wannan juyawar da aka yi da arahar kayan, masu aikin gwamnati da ake bawa albashi ko kamfani su ne kawai za suke jin daɗi. 'Yan kasuwa, kuna jin daɗin wannan abu? Babu daɗi ai. Ba sai sun siye sauran kayan miya ba 'yan ƙauyen sannan za su yadi alaji? Ai ba za su yadi da yawa ba. Auren ma sai a ɗaga sai kuma wata kakar. Da zai iya auren guda uku, ya auri guda biyu saboda amfani ya yi yawa. Ku duba lokacin da 'yan ƙauye suka dinga bundus da kuɗi kamar sabon kansiloli, suka dinga siyan mashina suna yawo, wayoyi wacce kai ɗan gari ba za ka iya siya ba, yanzu ba ruwansu, ko nawa ka siya za siya. Saboda me? Riɗi ya yi daraja, wake ya yi daraja. Don haka 'yan kasuwa sun musu tsada, su ma sun samu kuɗi. Ana wahala amma ana ta gine-gine. Amma yanzu fa, so gaskiyar magana akwai alamar tambaya akan yadda kayan abinci su kaɗai suka yi ƙasa, sauran kayayyaki kuma suna nan a sama. Allah ya kiyaye, Allah ya rufa mana asiri.